Yau da zaran mutum baya son ka, baya ƙaunarka, yau an gada makami shine a ce ka zagi annabi. Ko ba haka ba? Yau da wani zai tsaya kusa da kai ya ce jama'a ga wani ya zagi annabi, idan aka yi rashin sa'a taron jahilai ne da masu son zuciya, ko kafin a ankara an kashe mutum, sai daga baya a gane ai bai yi ba, to yanzu ya to shi Allah ya ji kanshi iyakarta. To bincike yana tsare rayuka, tsare jina ne. Sannan wa wiqayatul mujtama'i min makhatiri at-tasarru'i wal fada'ih, wato yana tsare society ko environment daga hadarin gaggawa da fadawa abin da zai zubar da mutunci. Wannan kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ga wani sahabinsa, yake cewa inna fika khaslataini yuhibbuhum Allah, kana da ɗabi'a biyu da Allah yake so. Na ɗaya shine alhilmu, haƙuri, wal anat, da bi a hankali, da bi sannu sannu. Sahabi ne annabi yake yabonsa, yana cewa kana da wasu ɗabi'u guda biyu wanda Allah yake son su. Ɗabi'a ta farko alhilmu, haƙuri, kana da ɗabi'a haƙuri, wal anat, da ainihin bi a hankali ko bi sannu sannu. Ana ganewa, kana da bi a hankali kuma kana da bi sannu sannu. Duk mutumin da Allah ya mai wannan ɗabi'a guda biyu ya fi kowa daɗin zama, yarhamukallah. Ko mace ko namiji, duk wanda Allah ya mai wannan ɗabi'a, haƙuri da kuma bi sannu sannu. Bi sannu sannu yana baka daman ko ya baka kariya daga faɗawa kuskure. Ɗauka abu da gaggawa, da zaran ka ji an ce kaza, yaro ɗaya ya kawo ma ƙaran ɗan uwan shi yaro cewa wane ya mare ni, kana tashi sai kama ruwan can, sai ka gane wanda ya kawo ƙarar shi ya fara mari, ramawa akai, an mare shi, tabbas an mare ɗin, amma ramawa akai. Kaga hukuncin ka kuskure ne. Me yasa kai kuskure? Saboda a cikin hukuncin naka ka ainihin sanya gaggawa a ciki. To don haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya yaba masa. Mu tambayi kanmu, kam taqatta'at min alaqatin wa anasir, da yawa alaƙoƙi suka gutsire, wa kam tafakkakat min usar, da yawa aka samu zuri'a ta watse ta tarwatse, aka samu alƙurubat, ‘yan uwa na kusa suka watse, aka samu ‘yan uwa ba su wa ‘yan uwa magana, uba ɗaya wannan ɗakin bai ma wannan ɗakin magana, wasu kuma uwa ɗaya uba ɗaya amma inuwa ba ta haɗa su. Akwai waɗanda na sani uwa ɗaya uba ɗaya suke, amma duk inda suka haɗu dambe ne kawai. Kowa yana neman sa'a kowa ne kashe ɗan uwansa. Da ka bibiya wane ne yake zuwa ya ce mai an ce ma kaza ko an yi maka kaza, daga nan sai a wayi gari alaƙa ta ainihin lalace. To kaji, wa kam min rasa'ili allati tasiluna, da yawa aka samu wato saƙonni da suka zo mana ta hanyar alhatif almahmul, wannan jawala waya, saƙo ya zo alama dari sa'a 24 hours. Idan kana bin Facebook, idan kana bin TikTok, ga labarai nan da yawa na ƙarya. Mutum zai ba da labari kaza ya faru, kaza ya faru, kana bincikawa ƙarya yake. Cikin dare da yini kullum ana samu. To kaji, shi yasa yanzu muna nahnu al'ana fi asril akhbaril kadhiba, yanzu muna zamani ne na labarin ƙarya. Muna wani zamani na labarin ƙarya. Muna ganewa? Muna zamanin labarin ƙarya, zamanin wawaye da ke zaton sun waye. An gane magana? Zamanin wawaye masu zaton sun waye. Ba wanda ya fi kowa zama wawa a wannan zamanin irin mutumin da yake gaggawan yada labarin da ba ya da dalili a kansa, kawai ji ya yi. Yanzu gobe kuna iya ganin wani ya yi bidiyo yana cewa Malam Nura yana taimakon 'yan ta'adda. Wallahi abin sai baka mamaki, ce oh, Yanzu bawan Allah da muke gani kamar mutumin kirki, la ilaha illallah, har ya yadda ya mai hukunci ba na ƙwarai ba ne. Da ne yake kallon sa a mutumin mai kirki, amma yanzu ya zama mai ba na kirki ba. Kawai daga jin labari a Facebook. A yau mutum zai kafa kyamara ya fito Facebook ko TikTok yana jingina wane da ta'addanci, yana zagin wane, yana cin mutuncin wane, musamman 'yan siyasa. Eh? Musamman 'yan siyasa. Ƙarya, yarfe, zagin juna. Allah ka gyara zuciyarmu. Allah ta'ala ya ce laula isamitumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan wa qalu hadha ifkun mubin. Wancan labari na ummuna Aisha, ina ma da lokacin da kuka ji labarin nan kun kyautata wa muminai maza da mata zato, kun ce wannan ƙage ne. Daga inda wani ya zo ya ce maka wane ya zage ka, wane ya aibata ka, wane ɗan luwaɗi ne, wane giya yake sha. Kwanan da za a yi wani aure ba daɗewa, aka je aka ce wai baban wadda za a aura wai babanta ɗan luwaɗi ne. Me ya alaƙar luwaɗinsa da aure? Me manufar masu wannan magana a fasa auren tunda babanta ɗan luwaɗi ne? Mutumin da yake da mata da 'ya'ya yana haihuwa amma ɗan luwaɗi ne. Wannan wace irin masifa ce? Wane irin al'umma ce muke rayuwa cikinta? Allah ya gyara zuciyarmu. An samu daga Haris ibn Dirar al-Khuzai yake cewa qadimtu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Haris ibn Dirar ya ce na zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, fada'ani ila islam, sai manzon Allah ya mun wa'azi, ya gayyace ni cewa in musulunta. Fadakaltu fihi wa aqrartu bihi, nan take na shiga musulunci, na yi ikirari, na faɗi la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, na shiga cikin musulunci. Bayan na zama musulmi, wa da'ani ila zakati, annabi ya kira ni cewa in fidda zakka, wa aqrartu biha, na yadda cewa zan bayar da zakka din. Qultu, sai na ce ya Rasulullah, arji'u ila qaumi fa ad'uhum ila al-islami wa ila ada'i zakati. Ni na yadda yanzu ma zan koma wurin mutane na, zan yi musu wa'azi su musulunta, sannan in musu wa'azi su ba da zakka, in ka bani izini ya Rasulallah. Annabi ya bashi izini, doguwar magana ce, ya tafi. Wa ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam alwalida ibn Uqba ila al-Harith. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tashi wani mutum da ake ce ma Alwalidu dan Uqba, cewa Alwalidu dan Uqba, ka je wajen Alharis ka karɓo zakarsa da zakan mutanensa, kai ne wakilin manzan Allah. Mun gane magana? Shi Alharis shi ya musulunta. Bayan ya musulunta, annabi ya kira shi ya ba da zakka, ya yadda zai yi musulunci kuma ya yadda zai fidda zakka, har ma ya nemi izinin manzan Allah cewa ya ba shi dama ya koma wurin mutanensa, ya kira su zuwa ga musulunci, ya kuma kira su zuwa gaba da zakka. Idan sun yadda sun bayar, sai ya tattaro zakkarsa da zakkan mutanensa a tattara a kai wajen manzan Allah. Mun gane magana? Wannan shine abin da aka yi. So bayan an yi wannan, liyaqbida ma kana indahu mimma jama'a, dan ya karbo abin da ya tara. To daga ƙarshe bayan ya je, sai ya ga gungu tsakanin wanda aka aika da wanda aka yi wa aike, tsakanin Alwalidu dan Uquba da kuma Alharis. Alharis sabon musulunta wanda ya yadda zai ba da mai zakka, shi kuma Alwalidu dan Uquba wakilin manzan Allah. Kun fahimci maganar? To bayan wakilin annabi ya iso gari, to tsakanin su da can a jahiliya akwai ɓatatta, akwai rashin fahimta kafin musulunci. Sai ya yi zaton, muna ganewa, zato cewa in ya ƙarasa suna iya tuna wannan saɓanin da ke tsakaninsu su faɗa mashi abe a zatonsa. Maimakon ya dawo ya ce ya Rasulallah, inda ka aike ni na ji tsoron zuwa, inda ka aike ni na ji tsoro na dawo, a aiki wani. Kaga ya faɗi me? Ya faɗi gaskiya.
Amma ba haka yayi ba, sai ce innal Haritha mana'ani zakata wa arada qatli. Yace ya Rasulullah, wanda ka aike ni wurinsa ya hana zakka, har ma yayi niyyar kashe ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zargi nawa? Biyu. Ya hana ni zakka, ya yi yunkurin kashe ni. Kaga idan annabi ya ji haka kenan ya zama yaudara annabi yayi. Ya ce ya musulunta, ya ce zai ba da zakka, shi duk ƙarya yake ko? Jin haka annabi sallallahu alaihi wasallam fadaraba rasulullahi sallallahu alaihi wasallam albasa ila alharis. Nan take annabi ya haɗa runduna a je a yaƙi alharisu. Annabi ya ce a je a yaƙai. Dogon magana ce. Da aka zo za a yaƙe shi, sai aka tsaya cewa kafin a faɗa musu a yi bincike. Lokacin sallah ya yi, in an ji kiran sallah kenan har yanzu suna me? Suna musulunci. In ba a ji kiran sallah ba a faɗa musu. Ana zuwa sai aka ji suna kiran sallah, a faɗa wa musulmi da yaƙi. Sai aka bi a hankali, wane wane wane, kaji kaji abin da ya je ga annabi, ga ma abin da ya turo mu. Sai ce subhanallahi, mu je wajen annabin tare. Ya biyo su aka zo wajen annabi, ya ce la wallazi ba asa Muhammadan bil haqqi ma ra'aituhu wala atani. Ya ce na rantse da wanda ya aiko annabi Muhammadu da gaskiya, ban ga Alwalidu dan uku ba da idona, kuma bai zo wajena ba, bai zo ba, ban gan shi ba, yaushe na ce zan kashe shi? Ba a yi haka ba. Fa nazala qawluhu ta'ala, sai Allah ya saukar da wannan aya, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, in ja'akum fasiqun binaba'in, idan aka samu wani fasiki ya zo muku da labari, Allah ya ce fata bayyana, ku yi me? Ku yi bincike. A wata riwaya fata sabbatu, ku bibiyi labarin nan don ku gano gaskiya, don ku san abin da ya dace ku yi. To wannan aya a yau babu ayar da tafi wahalar aiki cikin ƙur'ani irin wannan aya. Yana da wahala, yana da wahala ka samu musulmin da ke aiki da wannan aya sai ɗaya ɗaya. Kun gane magana? Yana da wahala. Ga dai abu ne mai sauƙi, amma yana da wahala ka samu musulmin da yake aiki da wannan aya sai ɗaya ɗaya. Mun aje ta gefe, don haka muka shiga fitina. A yau kunnuwa a buɗe suke, kawai jira nake ka kawo suka wani, ai wane bai da kirki, ai wane mutumin banza ne, ai wane ɗan kaza ne, ai wane ɗan kaza ne. A wannan zamani mace da hijabi ai karuwanci take, ai ƙarya take, hijabin kaza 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 kaza. Allah muke roƙo ya tsare mu daga ainihin munanan ɗabi'u. Da yawa aka samu fatawa ta shari'a allati talaqaha al-asharat mansubatun ila ulama. An samu fatawa da dama da ake jingina wa malamai wal fuqaha, da mutanen da suke malaman fiqihu da masu fatawa, wa ahlul ilmi, da ɗaliban ilimi, wa talabatihi, da masu neman ilimi, fi kulli zamanin wa makan, a kowane lokaci. Jiya na ba da misali da Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, ko da kwanan nan magana ta taso cewa wai ya ba da fatawa idan mata ka ba ta da lafiya ka maida ta wurin iyayenta a mata magani. Kaga wannan zalunci ne. Kilif yana nan yana yawo, haka ya faɗa? Wallahi ba haka ya faɗa ba. Amma in baka yi bincike ba, idan baka yi bincike ba, sai ka koma zagin malamai, sai ka koma zagin malamai. A da kafin mutane su waye, a da ƙila da yawa nan masu shekaru za su gaya muku, wai wani ɗan izala ya siyo nono ƙwarya guda ya kai wa uwarshi, ya biya ta nonanta da ta shayar da shi. In ka ce a ina ne, sai a ce a Zamfara. In ka je Zamfara, a ce a Sokoto. In ka je Sokoto, a ce a Kebbi. In ka je Kebbi, a ce a Naija. In ka je Naija, za a yi ta yawo da kai ne saboda ba mutum, ƙarya ne. Wai wani ɗan izala baban shi ya rasu, sai ɗauko shi a amalanke. Ban san nan ko ya kuce kura ko kura ko amalanke. Wai sai ɗauko shi a amalanke, sai je aje shi akan bola. Wai ɗan izala ya haka. Duk ana ba mu wannan kissa dan mu ƙi izala. Ana ganewa? In ka ce wani mutum ya yi haka, ba za a nuna maka ba. Ka tambaya waye mutumin, mu ɗauka ma ya yi wannan shine koyarwa izala? A'a.
Abin da ya yi ra'ayinsa ne, ra'ayinsa daban, koyarwar Izala daban. Jama'a, mun fahimta? Da yawa akan samu fatawa da maganganu a jingina wa malamai cewa sun ce. Ana cewa Sheikh Gumi ya ce wai siyasa ta fi sallah. Mahimmanci yake maka magana. Ba a zuwa wurin sallah sai an tabbatar da shugabanci tukun, domin in ba shugabanci sallah ma ba ta yiwuwa, domin sarki na musulmi shi yake da ikon naɗa liman, ko ba haka ba? To ba a naɗa sarkin musulmin ba, bare ya naɗa limamai. Magana ce ta malamai mai faɗi, amma sai aka dunkule ta aka ce an ce kaza. Fatawa daban-daban ake cewa malamai sun faɗa. Yanzu idan mutum ya tashi sai ya ce wai 'yan Izala sun ce iyayen Annabi suna wuta. Ba haka suke faɗa ba? A ina 'yan Izala suka faɗa haka? Idan mutum zai yi adalci sai ya faɗo hadisin da aka ce haka. In ya yarda da hadisin to ya ce shi ne, idan bai yarda ba shikenan. Amma karka ce 'yan Izala sun ce. Wannan magana tana nan tun ba a haifo inda suka kafa Izala ba. Ana ganewa? Amma cewa ake su suka ce. To kafin a haifi iyayensu da suwa suka ce, ko ba haka ba? Wato ana son kai adalci, in magana ta zo ma ka yi bincike bisa tsarin shari'a. Da yawa aka samu labarai na ƙarya wa sha'i'atu al-mughrida, da labari da aka yada mai ruɗarwa, allati tasilu ilaina min huna wa hunak, wadda take zuwa wajen mu can da nan, fa yakthiru al-kalama hawlaha, ay ta magana, wa tatulu ta'liqat alaiha, ay ta sharhi, ay ta sharhi. Haka ake yi. Wato daga cikin abin da yake bani mamaki, ni ɗabi'ata tun da nake a Facebook ban taɓa tagin wani ba, domin idan zan yi posting, ina posting ra'ayina ne da fahimtata. Ta yiwu baka yadda da ni ba akan wannan fahimta. Idan na yi tagin ɗinka, kamar ina cewa ra'ayinka kenan, ko ba haka ba? Akwai buƙatar izinin mutum kafin ka yi rakodin ɗin shi a waya. Yanzu kuna waya da mutum sai ya rakodin ɗinka, an jima sai ka ji ya yaɗa saboda cin amana. Baya halatta ka sa mutum a hands free. Kuna magana sai ka sa a hands free, ai shi ko kuma ka ce ita, ai kai ta kira, a zatonta kai take magana da kai, ashe da duniya take yi. Wani ma yana studio yana program, mutum yana studio yana program, sai ya kira wani a waya, sai ya kara da duniya da gidan rediyo, sai ya ce yanzu ana magana da kai, duniya tana jin ka, don haka kai bayani. Wannan jahilci ne da jakanci da rashin ɗabi'a. Ya ce maka yana so ya magana da duniya? A'a, haka kuka yi da shi. Wane, zan kira ka, zan sa ka a hands free, zan jona ka da gidan rediyon mu, duniya za ta ji ka. Ka yarda? Eh, na yarda. Domin almuslimuna ala shurutihim, ko ba haka ba? Amma haka kawai ina zaune yanzu ka kira ni in ɗauka, assalamu alaikum, wa alaikum salam, wane yanzu da wane wane nake magana? Eh, daga wuri kaza, eh, to yanzu haka duniya tana jin ka, an kawo ƙararka, ko kuma a'a an yi kaza. Wannan rashin mutunci ne da rashin tarbiyya, ba daidai ba ne, kuma ya kamata a bari. Kafin ka ɗora mutum a duniya, kafin ka ɗora mutum a duniya, akwai buƙatar ka san abin da kake yi.
Tana yi. Ci gaba da.
So don haka muna ƙara kira ga 'yan uwa da a kiyaye. Baya halatta, kamar yadda na ambata, idan za ka yi postin kai tagin wani sai ka nemi izininsa. Ba ka iya tagin wani a postin ɗinka, ba ka iya tagin wani sai da izininsa. Jama'a, muna gane wannan? Yawwa, hatta sharhi yana daga cikin cin mutunci, mutum ya faɗi ra'ayinsa a shafinsa. Misali, yanzu kawai sai in buga a shafina, sai in rubuta ina ƙaunar Malam Nura. Ai kaga ra'ayina ne, kuma shafina nawa ne. Kai ma ba kana da shafinka ba? To abin da ya kamata, sai ka je shafinka ka rubuta Ni ba na ƙaunan Malam Nura. Shafi na nawa ne, shafin kafa naka ne. Allah zai tambaye ni kan magana ta, kai ma zai tambaye ka akan me? Akan taka. A'a, to wani idan ka ce kana ƙaunar wani, misali nake muku kawai, sai ya zo ƙarƙashi sai ya zage ka, ya zagi wani. Wannan comment da ka yi a posting na wane, kai a wurinka ya wuce, amma a wurin Allah bai wuce ba, saboda ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Ba abin da zaka furta face mala'ika yana rubutawa. Bala wa rusulana ladaihim yaktubun. Jama'a muna ganewa? Mu yi a hankali. Bari in ba mu wani misali, abinda ban ɗauke shi bakin komi ba, wallahi zuciyata ɗaya na yi shi. A kwanan nan za a ga a shafi na nakan ɗauko wata magana in sa a shafi na don a tattauna mu ji fahimtar 'yan uwa. Wani lokaci ma gaisuwa ce. Misali, na zo Katsina in ce mutan Katsina assalamu alaikum, ko na je Gombe in ce mutanen Gombe assalamu alaikum, sai wani ya zo ƙasan postin ɗin sai ya ce maƙiyin annabi. Abinda na yi fa a addinin annabi na samu, annabi shi ya koya mana. Muna ganewa? Annabi shi ya koya mana sallama. Allah ya umarce mu da me? Da sallama. Sai na zo garin Katsina sai na rubuta mutanen Katsina assalamu alaikum, ko na rubuta mutanen Kano assalamu alaikum. Wai me nake so in tabbatar mana? Dan adam yana da yanci akan shafinsa. Kai ba ka da yancin ka shiga ƙarƙashin abin da ya rubuta ka aibata shi, ba ka da iko. Muna ganewa? A cikin satin nan ba zan iya tuna kowace rana ba ce, ba zan iya tuna kowace rana ba ce specifically, amma a satin nan ne na yi baccin rana, bacci na yi da rana, kuma baccin gajere. A cikin baccin sai dai mafarkin na zo Saudiya, na zo Madina, kabarin manzan Allah. Abinda na gani a mafarki kenan. Bayan na zo kabarin manzo sallallahu alaihi wasallam, na masa sallama, a cikin mafarkin ga nan na wuce Makka ina dawafin umara. Kaga wannan ai bushara ce, kuma wannan alkhairi ne. Mafarkin kaje ziyarar kabarin annabi ba alheri ba ne? Alkhairi ne. A to inda kai mafarkin an biyo ka da gudu fa, ai kaga mummunan mafarki ne ko? Amma kyakkyawan mafarki na yi, sai na yi murna. Bayan an yi sallar la'asar, in zan iya tunawa, sai na rubuta wannan mafarkin a shafi na, wannan mafarkin da abin da ya faru. Jiya ne ko ɗazu sai na ga wani yaro mara tarbiyya, wani yaro bai da tarbiyya, an ce wai a Libya yake, ba ya da tarbiyya, wanda kwanan baya yake zagin shugaban ƙasa ta uwa ta uba, ko ba haka ba? Wanda shugaban ƙasar nan kila ya girmi ubansa, in ma ba jahilci ba, wannan shine sunna, shine addini, wai kai ahlus sunna kenan? Ka duba irin rashin tarbiyya. Wallahi yaron nan sai screenshot yayi na wannan rubutun, wai wannan abin da na yi cewa na yi mafarkin na ga annabi, wai ɗabi'a ce ta 'yan bid'a. Ka ji mutumin bil amsul qaribi fa, bil amsul qaribi, duk gaba ɗaya bai shekara 10 ba cikin sunnan nan, kuma wallahi bai karance ta ba, kuma wallahi bai santa ba. Amma wai yana cewa abu ne na 'yan bid'a, wai roƙo nake wani ya biya min umara. Ka duba irin wannan, ka duba irin wannan masifa, wai roƙo nake wani ya biya man umara. Tun da nake, billahi allazi la ilaha illa huwa, ban taɓa roƙon wani mutum ya bani kujera haji ko umara ba, ban taɓa yi ba. Kuma ina zaune cikin millionaires, billionaires, ina tare da su, ina koyar da 'ya'yansu da matansu da su kansu. Tun da nake ban taɓa zuwa aikin haji ba. Akwai wanda muka haɗu a Saudiya a aikin hajjin bana, yake min wasu tambayoyi da wasu bayanai, ina ce mai ban sani ba, yana haba malam. Na ce ni ban taɓa zuwa aikin hajji ba, bana ne na taɓa zuwa. Ya ce a'a malam, ai ba ma wannan wasan da kai. Yanzu tun da na san ka baka taɓa zuwa aikin hajji ba. Na ce Allah bai bani iko ba, Allah bai bani iko ba, bana ne Allah ya bani iko na ji. Domin Allah shi ke ba da iko, liman istata'a ilaihi sabila, ga wanda Allah ya ba iko. To ban samu ikon ba sai bana. Amma ka duba wanda yake wani ƙetare, wannan fa shafi na ne, rubutu na ne, ra'ayina ne.
Ai abin da annabi ya ce falyaqul khairan aw liyasmut, ba haka annabi ya umarce mu ba? Idan wani yayi rubutun da bai maka ba a shafinsa na sadarwa, in ka zo sai kai scrolling, ko dole duk abin da ka gani sai kai magana a kai. Yau fa abin da muke so mu maida social media wurin fada da zagin juna da cin mutuncin juna. Abin da ya fi bani mamaki, wai cewa wannan ɗabi'a ce ta 'yan bid'a. Dama mafi yawa irin waɗannan matasa sun saba bid'antar da 'yan uwansu ahlus sunna. Ƙiri-ƙiri mutum ya kalle kai saboda ka saba da shi, misali kana ganin hoto ya halarta, shi yana ganin hoto bai halarta ba, akan wannan kaɗai sai ya ce ma ɗan bid'a. Jama'a ko muna ganewa? Fahimta ce, kai kana ganin za a iya ɗaukar hoto, shi yana ganin ba za a iya ɗaukar hoto ba. Komin ƙarfin hujjarka da rashin da raunin hujjan wancan, wannan saɓanin kaɗai ya mai da ɗan uwanka ɗan bid'a haka kawai. Wace irin masifa ce? Matasa, ina tarbiyyar musulunci? Ina tarbiyyar musulunci? Yanzu ka zo ƙarƙashin rubutu, ka yi screenshot, kana faɗa a duniya cewa wai ina roƙon wani bani. To wa nake roƙa a Facebook? Ai yan uwana ne talakawa. Ni dai ban san wani mai arziki ba a Facebook, ni dai ban san shi ba. Mutum ɗaya mai arziki wanda na tabbatar wannan friend ɗina ne a Facebook, yana da arziki guda ɗaya, wallahi ban san shi ba, ni ban san shi ba, ƙila shi ya sani. Sannan hamdan la fakaran, wallahi wallahi idan gobe nake so in tafi umara, tafiya kawai zan yi. Allah ya bani wannan dama, alhamdulillah, walillahi alhamdu wal minna. Umara dai idan gobe nake so in ɗau jakata in tafi, to sai dai masu visa ko masu jirgi suke ɗaukata. Amma Allah bai hana ni abin da zan je umara ba, Allah bai hana ni ba. Irin waɗancan yara da suke da rashin kunya, tsammani suke kawai anakallahu ne mu. A'a, mu ba irin waɗannan malaman ba ne. Kila baka san mu ba ne, ko bil ahara ni kaina in ce baka san ni ba. Kai da ka kalli ido na bana cikin irin wanda kake zato. Alhamdulillah, hamdan la fakharan, wallahi tahaddathan bi ni'matillahi. Muna gode wa Allah, mun fafata kuma alhamdulillah. Yara malam, shi yasa kwanan baya za ku ga na matsa ina magana akan yaran mu na ahlus sunna da rashin kunyan mu. Ba daidai ba ne, ba ma so mu yi wata magana yan bid'a su ɗauke ta su yi mana ilzami. Amma yanzu wannan maganan ya kai a ce kai screenshot. Kila kana iya bin shafin mutum, in ma nasiha za ka mai, inda nasiha ce da dan Allah ba cin mutunci ba ne, sai ka bi shafin sa, wane ina ganin abin da ka faɗa kuskure ne, ko za ka gyara? Ba zai fi girmama ka ji daɗi ba. Amma da yake ba gyaran ake nufi ba, cin mutunci ake nufi. Ba kuma abin da ake so a yi kenan. Yanzu wannan maganar da ka ɗauka kana gaya ma wani, iyakan ƙoƙarin da zai yi ya taya ka zagi ko ya taya ka cin mutunci, a zagiwa ne, ɗan kaza kaza ne, a zagiwa ne. Wannan halayya wallahi jama'a ba ɗabi'a musulunci ba ce. Ko da awa kake yi, Allah ya ce udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Mutane da yawa suna da aƙida, suna da tauhidi, amma wallahi sun faɗi a wajen usulubi, sun faɗi warwas. Sun faɗi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya gyara zuciyarmu. Muna samun irin wannan ƙalubale a kafar sadarwa. Haka nan mutum baka ci masa ba, baka sha masa ba, kai wani ma in ya tashi sai ya ɗauko sharrinsa yana so ya yaɗa, sai ya tagin ɗinka, wai yana so a ga abin a shafinsa, a gani kuma a shafinka, kuma kai baka yarda da wannan abu ba. Wani kuma magana za ku yi kuna voice, kamai magana ya yi maka magana, abin da zai baka mamaki jim kaɗan kawai sai ka ga wannan maganar taku a sama. Akwai addini a nan? Akwai sirri a nan? Magana ba amana ba ce? Na yi magana ni da kai, ka ɗau magana ka yaɗa wa duniya, ni na aike ka? Na sa ka? Haka muka yi da kai? Dan me muka yi magana ni da kai? Ka je ka karanta ƙarƙashin amana, menene amana? Akwai amanar magana, akwai amanar dukiya, akwai amana kala-kala ce. Wace iri muke riƙewa? Wallahi jama'a dole sai mun gyara halinmu, amma abubuwan da muke da yawa wallahi ba da kyau muke ba.
Ba da kyau muke yi ba. Eh, tuhuma, tuhuma, duk abin da kai wani yana bin ka yana tuhumarka saboda kila ka saba fahimtarsa. Allah ya gyara zuciyarmu. Allah subhanahu wataala ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mutum baya furta zance face akwai mala'ika yana kallon aikinsa. A wata ayar Allah ya ce am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum. Mutane suna zaton ba ma jin sirrinsu ne, abinda suke yi na ainihin komawa gefe su tattauna su yi mitin ba ma ji ne. Allah ta'ala ce bala wa rusuluna ladaihim yaktubun. Manzanninmu suna nan tare da su suna rubutu. Don haka ba za mu tsawaita ba saboda uzurori, abu ne za mu yi shi kaɗan a taƙaice. Shawarar da nake so in ba 'yan uwa shine shawarar da manzon Allah ya ba mu, umarnin da annabi ya ce kuffa alaika haza, ka riƙe harshenka, ka kiyaye harshenka, ka yi taka tsantsan da harshenka, ka kiyaye zagin mutane, ka kiyaye me cin mutuncin mutane. Shi yasa a tadaruna manil muflis man yati yawmal qiyamati bi salatin wa zakatin wa siyamin wa yati kada shatama hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha, ko ba shine ba, fa yuda hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi fa idha faniyat, in ta kare, ukhidha min sayyiati sahibihi turiya alaihi, daga ƙarshe a jefa shi a wuta. Wannan duk muna karantawa, har yaro zai karanta maka wannan, har yaro. Allah ka gyara zuciyarmu. Akwai abin da na gani ana yi ran nan, ko da wannan abun an yi shi, wannan hayaniyar kuskure ce. Ka san mu mun lalace da sunan siyasa. Wannan siyasar ba kaɗai yunwa ta kawo mana da fatara ba, har tarbiyyar mu ta lalata. Eh, na ga ana wani taro a Kano ake yi, muna kallo a midiya, wasu mutane ne sun taru ana ta faɗin aibin Sanata Barau Maliya, Barau Jibrin Maliya, mataimakin shugaban majalisa. Wai an taru ne ana faɗan aibinsa, ana ta faɗan aibinsa. Me ya laifinsa? Wai shugaban ƙasa ya ba wani ɗan Kano mukami, shi wannan sanatan ya hana. Ana ta aibata shi. Yanzu inda za ka tara mutanen nan ka tambaye su tsakani ga Allah, kuna da tabbas wannan zargin da kuke, kun je kun tambayi shugaban ƙasa cewa wannan ya hana a bawa na mukami, kun tabbata? Za ka samu duk magana ce da ta gino akan zargi da ya rafe na me na siyasa. Kamar ni abin da na sani a dai arewacin Najeriya a 'yan majalisa, ni ban san wani sanata mai taimakon al'ummarsa ba kamar Sanata Barau Maliya, sanatan Kano din, wannan sanatan da kake gani. Kuma su ma sun sani, in dai a taimaki ɗan adam ne, a mai alheri, a raba shi da talauci, a ba shi abin yi, masu motoci a raba musu, akwai bayin Allah masu yi wa al'umma alkhairi. Ko da an same su da kuskure, don Allah kuskuren ya kamata a yada ko kuma alkhairinsu fi sabilillahi. Ina musu inda za ka yi adalci sai ka zo ka ce ya yi alheri kaza, ya yi alheri kaza, ka faɗi alherinsa kamar guda 10, sai ka faɗi kuskurensa ɗaya, mutane su yi mai su yi alƙalanci. Amma haka muke yi? Ba haka muke yi ba. Ni dai ban sani ba, ni fa nake faɗa, ban ce wani ba. A duka sanatocin da na sani na arewa kakaf, a iya sani na ban san wani sanata mai taimakon al'ummarsa ba kamar Sanata Barau Maliya.
Ta sanadiyar shi na shiga bila.
Ta sanadiyar shiga bila. To ga ɗaya da ta sanadiyar shi shiga bila. Wallahi na yi, ni ba ɗan Kano ba ne, amma duk mutanen Kano da na zauna da su wanda na sani suna faɗan alkhairin wannan bawan Allah ba kaɗan ba ne. Amma an zo rana ɗaya ana so a yi mai, mu ba mu da kamarsa a majalisa, domin shine babban mu. Idan kuka fito duniya kuka zubar da mutuncinsa, har jihar ku kun zubar da mutuncinta, ko ba haka ba? Shugaban majalisan ba namu ba ne. Waye namu? Mataimakin shine namu, kuma shine wakilinmu, shine mai mukami mafi girma a majalisar, kuma ana ganin darajarsa. Sai aka ga mutanensa sun fito suna zaginsa, suna aibata shi, suna cin mutuncinsa. Don Allah Darajarsa sama za ta yi ko ƙasa? Me alherin haka? Yau fa idan Allah ya ba wani mukami ko wani girma, so muke sai mun zubar da wannan. Ɗazu Malam Nura yake yin misali da Professor Isa Ali Ibrahim Pantami. Professor Isa Ali Ibrahim Pantami an ba shi minista na abin nan, minista na communication da digital economy ko? Kullum waye yake zaginsa? 'Yan arewa. Wa ke aibata shi? 'Yan arewa. Wa ke cin mutuncinsa? 'Yan arewa. Yana mana hidima muna zaginsa. Ba haka yi mulki ya gama ba? Yau in an tambaye ka menene sunan ministan sadarwa na yanzu? Sunansa? Eh? Akwai wanda ya sani? Amma Pantami kowa ya san sunan Pantami. Amma yanzu an tambaye ka sunan ministan sadarwa baka ma san waye ba. Yanzu kana ma jin ƙasar tana da ministan sadarwa? Ka duba yadda ya hana a ƙara mana kuɗin data, yadda ya hana a ƙara mana kuɗin kira, an kai ruwa, an kai mari, an yi juyin duniya. Ashe kare mu yake, yana ba da wuri. Hai malam, yanzu sai dai ka ga data ta ƙare kai kana ganin wani abu yana juyawa, bi ma'ana ka ƙara kuɗi. Ba haka abin yake tafiya ba? Yau baya nan. Abin da kake bakin cikin ya samu ya daina samu. Ba dai da mu kenan ba? Kin juna. Wai a Saudiya ne jiya nake ga muku wannan. Minti 19 na yi ina jawabi akan mahimmancin yi wa shugabanni addu'a Allah ya gyara su. Daga ƙarshe sai na ce shugaban ƙasar Najeriya inda yake yin daidai Allah ka sa ya ci gaba da yin daidan. Inda yake kuskure Allah ka ba shi iko ya gyara. Wannan mummuna addu'a ce? Inda yake daidai Allah ka ba shi ikon ci gaba. Ai ba za a rasa inda yake daidai ba ko guda ɗaya ne ko? Inda yake kuskure fa Allah ya ba shi iko gyara. Wallahi wani sai ya yanke iya wannan. Wai ga wannan ya je Saudiya yana wa shugaban ƙasa addu'a dan ya ba shi kujerar Makka. Wallahi abin da ya rubuta haka sai da ya sharhi na minti 7, sharhi ƙarin bayani na minti 7 a cikin minti 19 nawa ya yanki ƙasa da minti 1. Akan wannan ya kafe hoto na yana sharhi, yana cin mutunci na, yana mun ƙazafi. Shugaban ƙasa bai bani kujerar Makka ba, ba ni da alaka da shugaban ƙasa. Kai duk wanda ya san ni ma ya san kawai hannun riga muke. Tun farko bai mun ba, kuma har yanzu bai mun ba, kuma ni ban taɓa son shi ba da sunan a dai siyasance. Ina ga duk wanda ya san ya san ban canja ra'ayi ba har yau. Inda aka san ni nan nake, a san mutum a san cinikinsa, in ya bari a san ya daina, ko ba haka ba? Tsarinsa daban nawa daban, amma ya kafa hoto na yana faɗa wa duniya cewa shugaban ƙasa ya bani kujerar hajji, yanzu ma gani a Saudiya ina ma shugaban ƙasa addu'a. Idan muka haɗu gaban Allah ban yafe masa ba, don Allah me zai faɗa? Yana da magana?
San ma an baka wasu hana.
Shekarar da ta wuce wannan, tunda ka taɓo magana kana so a yi ta. Shekarar da ta wuce, shekarar da ta wuce,
Yana dawo.
kafin wannan shekarar da na tafi aikin haji, ina zaune, akwai ɗaya daga cikin ɗalibanmu tana aiki da Hajj Commission. Ita ma'aikaciya ce, duk shekara suna alfarma su ba su kujeru. Sai ta kira ni cewa tana so bana in tafi aikin haji. Wannan ɗaliba ta ce da nake koyarwa sama da shekara 10. Muna gane wannan? Tun da take wannan, na san ana tura mutane, ni ban taɓa zuwa na ce a yi mun ba. Kuma in aka zauna ban je hajji ba har ranar alkiyama ba zan je in ce a yi ba. Duk wanda ya sani ya san haka nake. Gidaje ne a estate. Ni ban san yawan gidajen ba, amma an ce estate a gidaje da yawa ko? Ina mai tabbatar maka za a ƙididdiga gidajen da na taɓa shiga, shi ma da dalili, ba ɗan ƙanƙane ba. Shiga bare in kai maka wani koke na, kowa da tsarinsa. Akwai yadda nake tsari na. Ita da kanta ta kira ni ta ce in je, ina da passport, na ce ita ce in kawo passport. Sannan in kawo mutum ɗaya, kujera biyu ce ta bayar ta hannuna wanda na yarda da shi. Na ce ai babu wani mutum da ya wuce wanda muke koyar da ku tare, ko ba haka ba? Ba zan kawo wani mutum ba, zan kawo wadda muke koyar da ku tare. Sai ta ce to shikenan a sa shi, bai ma da passport ɗin sai da aka mai. Ka ji wani tsari na Ubangiji. Ni dai abin da ya zo gare ni ta hanyoyi da aka duba aka gani ne zaka ce wannan bai yi musulun musulun ba.
Sai aka cire sunana. Shi kuma ɗayan da na kawo, Allah ya kira shi, sai ya tafi.
Allahu akbar.
Ni ban je ba. Daga ƙarshe da ƙyar na ƙwaƙulo fasfot ɗina, domin hajji kiran Ubangiji ne, bai kira ni ba. Jama'a, muna gane wannan? Sai na haƙura, na haƙura. Har wasu na cewa ai banda wani bidiyo na aka nuna wanda ne musu ba daɗi akan ƙara kuɗin aikin haji, da shi aka fake aka kore sunana. Kaga ba su bani ba kenan, kuma ba su suka ban ba. Wannan ɗaliba ce, kun gane bambanci? Ba sun kira ni ba ne a gwamnatance. Wannan ɗaliba, ɗalibinka bai iya biya maka haji. Yanzu cikin kunan wani Allah ya hore masa bai iya biya wa Malam Nura haji in Allah ya bada wannan dama. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. To fa wannan shine abin da ya faru. Aka yi wannan abin ya wuce, na karɓi fasfot ɗina, na koma gida, na ci gaba da harkokina. A wannan shekarar da ta gabata sai Allah ya kai ni jihar Kebbi. An gayyace ni a NTA, zan yi program. Sai aka yi sa'ar zuwan matar gwamna ta zo wajen. Ni NTA suka kira ni, ba matar gwamna ba. Shi ma kan wani ya kulla man sharri, ko ba haka ba? Su suka gayyace ni dan daga cikin abin da suka faɗa sun nuna abin da suke iya yi kawai shine su man kuɗin jirgi in tafi daga Abuja, amma sauran ɗawainiya ba su iyawa. Na ce musu ni da awa nake yi, ko za a ban wani abu ko ba za a ban wani abu ba, zan je in yi da'awa. Aka yi tsari, na zo aka gabatar da wa'azi. To matan gwamna ta zo. Akwai wani matashi, Malam Husaini, ɗan gidan Sheikh Abubakar Giro, matashi mai albarka. Ban san lokacin da ya je ba, shi yana kusa da matar gwamna. Sai ce, "Ranki shi daɗe, malam bai taɓa zuwa aikin hajji ba." Ni wallahi ba ni na faɗa mata ba. Sai ta ce, "Ka je ka ce mai na bashi kujera aikin haji."
Allahu akbar.
Yanzu misali ni da nake Abuja, na taɓa zaton kujerar ta fito ta can? Shi fa Allah ba a mai shigi, yadda ya tsara haka ake yi. Kuma radda ya ce za a ran nan za a yi, ce ba a zuwa, ba a zuwa. Ya kamata mu gane Allah, Allah Allah ne. Ta zo ta sanar officially cewa an bani kujera aikin haji, in je in turo da passport. A gareji ma na turo shi aka aiko jiha. Wannan ina gaya man dan mu san yadda yanzu misali wanda ya tafi aikin haji ta can wajen, me kuma ya haɗa shi da can wajen? Da Allah ya tashi gwada ikonsa, sai aka kira ni musamman daga jihar Kano, aka bani kujerun hajji biyu. Ina gida zaune. An lura? Jiha ta Kaduna, ainan ne nake zaton a ce mun zo ka je aikin haji. Misali duk wani qualities ko wani kaza da ni ma na cancanta, amma ba a yi ba. Eh, duk wanda ya san lokacin da aka yi harkar zaɓe ya san mun ba da gudunmuwa gwamnan Kaduna na yanzu akan mu tabbatar ya ci zaɓe, ba don komai ba domin shi wancan ya zo da wani mutum da muke da question mark a kansa, mataimakinsa. An lura? Shi kuma wannan ya zo da tsarin su biyun musulmai ne, kuma mun fi kyauta mashi zato. Malamai suka yi bayanin cewa shi ya fi dacewa, sai da muka yi bincike aka nuna shi ya fi cancanta, muka ce to a mara mashi, mu dogara ga Allah. Yadda nake magana da ku yanzu kuna kallo na, idan akwai kwabo da aka taɓa bani, ko shi ko wani sai zo ya faɗa. Ai ga ni zaune ko ka ko san wannan magana, idan ba ka da dalili ba ka faɗinta. In akwai abin da aka yi, gani zaune. Shekara ta uku ake ana neman ta huɗu, amma sake sabon zaɓe. Ban taɓa zuwa na kai gidan gwamnatin, sai dai in bi hanya roundabout ne in bi hanya, ban taɓa zuwa ba. Amma shi Allah in ya tashi yi maka abu zai maka a lokacin da ya ga daman yi maka, ba kai za ka sa Allah ya maka ba. Wannan kujera guda biyu da aka ban, sai na ɗauka na ba mata na su je aikin haji. Shi ma na sha zagi, waya zan ba su? A ya kamata in nemi wani wane ne ba shi. Na ce kai yan Facebook, shegantaka ku fata yawa. Bayan Allah nan mun daɗe muna gwagwarmaya shekara sama da 15, wai in ba abokin gwagwarmaya. Haba malam, wadda ke gwagwarmaya da ni tun ayyamul faƙari, wadda ke gwagwarmaya da ni tun ayyamul faƙari, wane ne babban abokin gwagwarmaya da ya wuce ta? Eh, mutane su riƙa jin tsoron Allah.
Yanzu bana ba an fara biyan kuɗin aikin haji ba? In Allah ya sa za mu je, duk gaba ɗaya mu za mu je. Nakan yawan faɗi wannan a huɗu ba, duk sadda za a je aikin haji, ka kaddara cewa za ka je, sai ka ga an yi Arfa baka je ba, sai ka cire rai, sai ka sake sabon sa ran na baɗi. An gane abun? Kar ka kuskura ka cire rai sai radda ka ga an yi Arfa. Wallahi in Allah ya so, da kai za a yi, da kai za a yi. Mutum nawa ne bai sa rai ba Allah ya kira shi? Wallahi muna da mummunar zuciya ne da yawan mu na son aibata juna. Na duba na ga ana ba 'yan daudu kujeran hajji, ana ba 'yan fim, ana ba karuwai, haka ne ko ba haka ba? Amma ƙwara 10 ko 20 in aka ba malamai, ita ake damuwa da ita. Zan iya tunawa tun daga Muzdalifa har ɗakin Ka'aba tafiya ce a ƙasa ta kusan awa 2.5. An lura? Bayana dandazo ne na mata sama da mace 300 daga nan jihar Katsina. Suna bi na a baya za a tafi can. Ni na tsaya ina loda su a mota, tun da na loda 'yan jihar da nake wakilta, haka saura mu ma a taimaka mana in loda waɗannan. Aƙalla na fi awa 3 da askara wannan muna jidali. Zufa kawai nake yi, ni kuma ba ɗauka na aka yi aiki ba irin wanda ake ɗauka official su je su yi mahajjata aiki, voluntarily ne kawai nake yi. Waɗannan matan ni ne nake tafiya suna bi. Shugaban Izala na jihar Kebbi ya ga mun wuce da sauri, ya ce a kira mun Ibrahim. Aka kira ni, ya ce wannan abin da kake yi Allah ya biya ka, Allah ya saka mana alkhairi, amma tun da kai namiji ne su mata ne, ka ɗan rage sauri. Na ce to gafarta malam. Wallahi saboda tafiya a ƙasa, in na ɗora ƙafata a ƙasa ji nake kamar ba ƙafata ba. Ya jama'a, duk inda almajiri mai karantarwa ya je aikin haji taimako yake yi da koyarwa. Na samu kaina cikin aiki daban-daban da shiga nan da fatawa. Za ka yi ta gani wani lokaci suna yin bidiyo a motar, za a je wuri kaza a mota faɗakarwa, a tanti faɗakarwa, filin wannan faɗakarwa, duk inda aka shiga aikin da yake nan da ake yi. Amma duk wannan aikin wani ba shi ne gabansa ba. A'a, ya aka yi ka zo, bai kamata ka zo ba, anakallahu ne kai. Ka duba irin wannan masifa. Menene a ciki? Ban taɓa da ɗaya duniya na rubuta ma wani wai takarda ko na mai voice ko na mai wani rubutu cewa ka bani kujerar hajji. To don me? In ban samu daman zuwa ba na je lahira, ai Allah ya ce liman istada ilaihi sabila. In baka samu dama ba Allah ba zai kama ka ba da wannan. To don me zaka zubar wa kanka da mutunci ka je kana roƙe-roƙe? To amma rayuwar mu, musamman rayuwar mu ta midiya, rayuwa ce ta sha'i'atu da cin mutuncin juna da bin duniyar juna. To kaji, shi yasa a wasu lokuta ku riƙa ba mu uzuri. Wata magana da za ku ji muna yi, akwai wanda shi ma ya zo ya ɗauki wanda nake cewa sallar gawa kama sai na ga dama in yi.
Ina ga bidiyon.
Wannan bidiyon. Sai wani yake cewa wai ina zaton ni kaɗai ne na iya sallar gawa. Yanzu akwai wanda zai wannan zato? Shi ma ya ɗauka ya kafe yana nashi bayani. Kana wani gari baka san a ina nake ba, me dalilin yin wannan magana, kuma ina farkon maganan, da wa nake wannan magana, wa nake rifarin tu, duk baka sani ba. Amma ka ɗauka kana sharhi. Bayan Allah ya ce wala taqafu ma laysa laka bihi ilm, inna sama wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Yau da an ce maka kaza ya faru, na sha faɗa wannan a karatu za ku ji wani da kaga kiransa a waya ya shiga masifa ne, ɗalibinka ne fa, ba ruwan shi da kai fa, sai ya shiga masifa sai ya tuno ka, Allah ya gafarta malam, kwana biyu na kira ka ne mu gaisa, da yake mun kwan biyu mu gaisa ba, na ce in gaida ka malam, to na gode na gode, to wallahi malam kuma dama ina da wata yar tambaya. To wannan tambaya ce ta sa ya kira ka, kuma yar tambaya ce amma ya kasa amsa ta, ya ce yar karama ce amma ya kasa amsa.
Shehu da Allah.
Allah ta bigi jai.
Ya tambaya.
Eh, yar tambaya ce.
Kuma ka sasa ta.
Kuma da ka amsa mai kun rabu kenan, sai dai ya sake shiga wani lungu. Jama'a muna fahimta?
Salam.
Ba haka ake wa malamai ba? Akwai mutanen da na ga wayarsu wallahi Sai dai in kalla kawai wane ne, to ya shiga wani lungun kenan. Ina ɗauka ko sai ka ji haka ne. Ba ruwan shi da kai. Sallah ta zo, ka ci abincin sallah, ka yi rigar sallah, a'a me kake ciki, ba ruwan shi da malaminsa, ba ruwan shi. Mun zauna da mutane iri-iri a 'yan shekarunmu, muna iya faɗan abubuwa da yawa. To kaji, muna iya faɗan abubuwa da yawa. Wani abin kawai shiru ake yi, don ba komi ake faɗa ba. Idan aka ce komi za a faɗa, abin ba zai daɗi ba. Muna ganewa? Daga yau kai wa kanka tarbiyya. Daga yau kai wa kanka tarbiyya. Idan wani ya yi rubutu a Facebook, idan bai shafe ka ba, kar kai comment. Ba dole ba ne sai ka yi comment akan kowane rubutu. Muna ganewa? Idan rubutu bai shafe ka ba, kada ka yi comment. Idan wani ya yi wani bayani bai shafe ka ba, kar ka sa baki. Idan wani ya yi wa'azin bai shafe ka ba, ba aƙida ya taɓa ba, wani abu ne da ya shafe shi, ba ruwanka. Idan mutum ya ce duk abin da aka rubuta sai ya ƙarin bayani, duk abin da ya gani sai ya yi sharhi, sai ya yi bayani, sai ya yi kaza, sai ya yi suka, to bai bi umarnin Allah ba. Wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun. Kar ka tsoma baki ka shiga abin da baka da ilimi akai. Allah ya gyara zuciyarmu, Allah ya zaunar da mu lafiya. Saboda yanayin lokaci da abubuwa da yawa da ke gabanmu, sauran ziyarce-ziyarce, insha Allah za mu tsaya a nan. Idan Allah ta'ala ya haɗa mu a wata munasabar, za a kuma ɗora a wani maudu'in. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.